Abubuwan da ya kamata yi ne bai yi ba, nike faɗin bai yi su ba, kuma ba gudu ba ja da baya, kuma ba zan fasa wa. Sunana Ɗantani Diyo, turakin wakilin Sarkin Zuru, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, kuma ɗan jam'iyyar APC daga jihar Kebbi.
Me ke tafa da kai a wannan fili?
Na fito wannan filin ne domin in ƙara gaya ma al'umma da magoya bayana da waɗanda ke son ɗaurewar mulkin gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, cewa ni razanawa ko wani cin mutunci ko wani abu ba zai sa in fasa faɗan gaskiya cewa tsohon gwamnan mu Atiku Bagudu bai yi komi a jihar Kebbi ba, kuma yana bin gwamna mai ci yanzu da wata maƙarƙashiya.
To me ya ja kai wannan bayani? A baya mun ga yadda kake ta suka musamman ga shi tsohon gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu.
Eh to dole ne na yi suka, kuma dole ne in yi suka saboda babu abin da ya yi kuma bai da niyan yi, shi kawai nashi mulki ne na kama karya yake so ya yi, kuma ba za mu fasa faɗin cewa bai yi komai ba kuma bai da niyan yin komai, iyaka ya tarwatsa mulkin sabon gwamna mai ci yanzu.
Duk da haka wasu suna ganin cewa wannan yunkuri da kake yunkuri ne na ɓata ma shi tsohon gwamnan jihar Kebbi suna, musamman kuma shi yanzu gashi a matsayin minista.
To minista aka bashi Abuja, mu muna maganar gwamna ne domin nan muke da cin gashin kanmu, nan muke tunanin a yi mana aiki. Ya yi gwamna shekara 8 kamar yadda nake waɗi, babu abin da ya yi, kuma domin a yi ƙara ta ko kuma a haɗa da hukuma domin a ce ina cin zarafin shi ko ina a'a, abin da bai yi ba ne, abubuwan da ya kamata yi ne bai yi ba, nike faɗin bai yi su ba, kuma ba gudu ba ja da baya, kuma ba zan fasa waɗa ba.
Wani na ganin cewa a kakaf jihar Kebbi kai kaɗai ne ke da wannan ra'ayi, ko kuma kila kana da wata ƙullalliya ne da shi tsohon gwamna yasa kake ta wannan
Eh, ƙullalliya na da shi shine mu most especially zan yi magana da mu mutanen yankin Zuru, bai yi mana komai ba, mu ya mana ƙarerreki wa gwamna shekara 8 ba abin da ya mana. Dole ne ya zaɓe ni, in ba wanda zai faɗa ni na fito in faɗa, kuma dole in yaba sabon gwamna mai ci yanzu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, saboda shi ne ya tuna da mu kuma yake mana ayyuka.
To yanzu me riban ka na sukar shi tsohon gwamna?
Riba na shine mutane su sani, domin yana da kwaɗayin tsayawa takarar sanata, domin in gaya ma 'yan Kebbi ta tsakiya cewa ko da maholiki ko da kuskure kasu kuskura ƙuri'ar su ta je wurin shi. Shi yasa nake ƙoƙari in wayan musu da kai cewa sun san ko shi waye. Yayi gwamna shekara 8 hatta da cikin garin birnin Kebbi, Kebbi Central inda yake takaman zai sake tsayawa takarar sanata, bai yi komai ba kuma bai da niyyar yin komai in banda yanzu da yake rawa musu na goro, kuma wannan dama haƙƙin su ne su ansa ko da ma yayi haka.
Baka ganin wannan ƙalubale ne a gare ka, wannan suka da kake wa minista a yanzu haka?
Ba wani ƙalubale kuma babu wani suka, bai yi ba ne kuma dole a gaya mutane bai yi ba, da yayi dole a faɗa yayi, saboda haka bai yi ba kuma dole in gaya ma jama'a bai yi ba, kuma in tuna musu cewa bai ma yi ba kuma bai da niyyar yi. Wallahi ni ko ke da hujjoji bila adadin, saboda na yi mu'amala da shi, shi ya sani na sani, ya san irin gudunmawar da na bashi a matsayin yana gona. Saboda haka bani in dai shi ne ban da shakku ko hauku, kuma ina son ba ma kira na ba a yi min ɗaurin goro in dai game da shi ne.
Baka ganin yanzu akwai wani mataki idan har aka ce ka zo a tattauna a ga menene dalilin da yasa kake wannan domin ganin an warware wannan matsala?
Mataki shine kawai ya rabu da gona ya yi aikin shi a jihar Kebbi. Waɗannan cabals ɗin da ke tare da shi da PN shi da ya kannan shi su rabu da gona ya yi aiki da ya sa gaba a ciki, saboda suna nan yanzu sun dabaibaye shi, suna so su yi hijacking jam'iyya saboda ba su saba alheri ba kuma ba sa so ya yi alheri.
Ka ce ba mukami kake nema ba a gurin gwamna Nasiru Kauran Gwandu, kuma kana ci gaba da tsayawa tsayin daka na ganin ka kare muradin shi.
Wallahi tallahi saboda kyakkyawan ayyukan shi da ya ɗauko na ci gaba shi ya sa nake ƙoƙari in tabbatar da cewa an bashi ya yi mana aiki, domin idan suna zagaye da shi wallahi ba zai yi aiki ba, za su hana shi in one way or the other. Saboda haka shi yasa nake ba wai dun ya bani ba ko kuma dun ya sani ko wani abu, a'a, ina yi ne domin gona ya sani cewa waɗannan ba masoyan shi ba ne, idan yana tare da su wallahi ba za su bari ya aiki ba.